Sai saƙon Musa Haru inda yake cewa, "Masha Allah, Allah ya biya, amma a bar tsallaken rana rana." Fatima Zara Abubakar ta ce, "Mun gode sosai, Allah ya ƙara lafiya da albarka, Allah ya biya buƙatu." Aisha Muhammad Bello ta ce, "Alhamdulillah, masha Allah, muna godiya sister, Allah ya saka da alkhairi, ina son ki." Wannan saƙon ina jin Imam Saliko aka ce, "Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, masha Allah, ya kike?" Sako daga Iman. Tijjani Jamila kuwa cewa ta yi, "Masha Allah, alhamdulillah, mun gode wa Allah da ya gwada mana ƙarshen wannan labari mai cike da darasin rayuwa. Gaskiya marubuciya ta yi ƙoƙari wajen tsara labarin Gobe Na. Halima ta ga jarrabawa amma ta yi tawakkali sai gobenta ya yi kyau. Allah ya raba mu da hali irin na hajiyansu Abdallah na son kai da rashin tunanin gobe. Allah ya shiri maza masu hali irin na Aminu su gane su bar wulaƙanta matansu. Ko da yake Allah ya gwada mishi sakamako tun a duniya. Gwarzo? Allah ya ci sunan shi gwarzon namiji. Ya yi ƙoƙari wajen ganin Halima ta samu canjin rayuwa mai inganci. Antizi, babu abin da za mu ce miki sai dai mu ce Allah ya saka miki da alkhairi ya baki sa'a a cikin lamuranki. Kina ƙoƙari wajen faranta mana rai. Kina faranta mana rai wajen ganin labari ya zo a kan lokaci ba fashi. Allah ya bar mu tare. Amin." Sai saƙonmu na gaba inda ya fito daga Z Legrande ta ce, "Masha Allah, masha Allah Kandi, my auntie, sannu da ƙoƙari. This novel shine na farko da tsawonsa bai ɓata min rai ba. Allah ya ƙara lafiya my auntie. Auntie, ina neman alfarma. Da son samu ne ki zaƙulo mana littafin ban dariya zalla kamar dai Musayar Zuciya. Na gode sosai auntie." Hauwa Suleiman ta ce, "Masha Allah, muna godiya sosai my sis Z, a gaskiya na ji daɗin labarin sosai, I love you so much." Bilkisu Maradun ta ce, "Salam, ina wuni, mun gode sosai, Allah ya saka, I love you, thank you Z." Wannan saƙon in na karanta sunan daidai kamar ya fito daga Rukayya Muhammad inda take cewa, "Khadija Kandi, mun gode, Allah ya ƙaro basira, amma gaskiya mun so labarin ya fi haka tsayi." Sai saƙon Aisha Lawan ta ce, "Alhamdulillah, gaskiya na ji daɗin wannan labari. Kai, Allah ya ƙara muku basira." Sai saƙon Wasila Suleiman ta ce, "Masha Allah, muna godiya sosai." Aisha Muhammad ta ce, "Masha Allah, masha Allah, Halima kin yi juriya sosai. Godiya ga Antizi, Allah ya ƙara basira, amin." Sai wannan saƙon ya fito ne daga Mahir Azhar a inda ake cewa, "Allah sarki mahaƙurci mawadaci, Allah ya samu dace." Maryam M ta ce, "Alhamdulillah." Maryam Sani ta ce, "Alhamdulillah, masha Allah." Sai saƙo na gaba inda ya fito daga Umma Usman Kunya UUK ta ce, "Alhamdulillah, mun gode wa Allah, laifin daɗi ƙarewa. Ubangiji haɗa mu a sabon labari, godiya muke sosai Antizi." Saƙonmu na gaba cewa aka yi, "Masha Allah, muna godiya sosai abokiyan hiranmu, thanks. Allahu ya ƙara basira da lafiya, daga mai sauraron littattafanki Rabi'a Fulani." Sai saƙon Aisha Haruna inda take cewa, "Masha Allah, alhamdulillah, muna godiya sosai, Allah ya saka da alkhairi. Allah ya ba mu ikon amfana da abin da muka ji a ciki, kuma sai an kawo mana wani sabon labarin insha Allah. Amma Antizi, ina son maganin da Halima ta yi amfani da shi lokacin auren ta Filis. Antina, fatan alheri." Maryama Hassan ta ce, "Godiya mai yawa." Sai saƙon Hajiya Murja ta ce, "Masha Allah, Gobe Na labari ya yi daɗi kuma akwai darasi. Allah ya sa mu ci dukkanin jarabawar rayuwarmu, goben mu ta yi kyau tamkar Halimatu. Muna godiya." Sai saƙon Hajja Safa Hajiya ta ce, "Masha Allah, ina son ki saboda Allah." To masha Allah, Antizi ita ma tana son ki saboda Allah. Sai saƙon Hauwa Kabiru a inda take cewa, "Masha Allah, alhamdulillah Anti Zainab, Allah ya ƙara basira da ɗaukaka, godiya ta musamman ga marubucin littafin nan, masha Allah Halimatu, Allah ya raya." Sumayya Hausawi ta ce, "Masha Allah, muna godiya." Anti Baby ta ce, "Masha Allah, muna godiya sosai, Allah sarki Halimatu, mahaƙurci mawadaci, ‘yar tsohuwa, muna godiya." Basi Baby Basira ta ce, "Amin ya rabbi, muna godiya." Khadija Mahama ta ce, "Allah ka haɗa mu da masoyan gaskiya." Saƙonmu na gaba ya fito ne daga Momin Yasmin a inda take cewa, "Masha Allah, alhamdulillah, muna godiya ga marubuciya da makaranciya, muna godiya, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya ƙara basira. Gaskiya Halimatu kin ga jarabawa a rayuwanki, daga ƙarshe Allah ya miki sakamako daga falalarsa a rayuwarki. Allah ya sa mu ci dukkanin jarabawar rayuwarmu. Amin ya rabbi, muna godiya sosai." Maryam Suleiman ta ce, "Alhamdulillah, muna godiya sosai sis." Saƙonmu na gaba ya fito daga Jawahir Al-Amin inda take cewa, "Masha Allah, masha Allah, ho ho ho, ‘yan huɗu gaskiya ne Halimatu, Allah ya raya miki su a tafarkin sunna. Mun gode sosai, Allah ya ƙara basira da ɗaukaka my sister, ina miki fatan alkhairi, sai mun haɗu a wani littafin, alhamdulillah."
Ita kuwa Bilkisu Ma'azu cewa ta yi, masha Allah, alhamdulillah, Antizi mun gode, labarin Halimatu ya yi matuƙar daɗi. Saƙonmu na gaba kuwa cewa aka yi, masha Allah, alhamdulillah, saƙo daga Baraka ta Tasi'u ikon Allah, aminiyar Hujra da Hayat. To masha Allah, abokiyan hira tana godiya. Sai saƙon Fatima M Nura ta ce, Allah sarki Halimatu, haka rayuwa take, komai yayi farko zai yi ƙarshe. To marubuciya, Allah ya ƙara basira, Zi muna godiya. Rabi'atu Alhassan ta ce, alhamdulillah, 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 gaskiya yi daɗi sosai, Allah ya ƙara basira, godiya ta musamman ga marubuciya, mun gode. Wannan saƙon ya fito ne daga Maryam Abba Aji, inda take cewa, wow wow Antizi, Allah ya saka miki da gidan aljanna, wallahi gobe na yayi. Hadiza Kande, kin kyauta wallahi. Antizi, sai mun haɗu a cikin wani sabon littafi mai daɗi kamar gobe na. Amina Bahari Nijar ta ce, alhamdulillah, Allah abun godiya, gaskiya mahaƙurci mawadaci. Antina mun gode sosai, Allah ya kare ki antinmu. Sai saƙon BG Jiji inda ake cewa, masha Allah, muna godiya Anti Zainab. To Anti Zainab ita ma tana godiya. Wannan saƙon kuwa ya fito ne daga Bibuwa Bibuwa, ban san dai kuna faɗi sunan daidai ba, sorry. Amma dai a inda ake cewa a saƙon, alhamdulillah, Allah ya ƙara muku fahimta, gaskiya gobe na ya zo da darussa masu yawa, amfani da yadda da ƙaddara, amfanin haƙuri, sai kuma mu bar yanke hukunci cikin fishi, mu bar biyewa son zuciya. Na san bisa karanta wannan saƙo, wanda ya yi saƙon ko ta yi saƙon za ta fahimci cewa saƙonta ne aka karanta. To amin ya hayyu ya ƙayyumu, Antizi tana godiya sosai. Sai saƙon Lujaina Fallata aka ce, alhamdulillah Sister Khadija da Sister Zainab, mun gode, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya haɗa mu a littafi na gaba. Saƙonmu na gaba ya fitar daga Firdausiya Haya inda take cewa, alhamdulillah, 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 masha Allah. Muna godiya sosai da sosai, Allah ya saka da alkhairi, ya ƙara basira da ilimi mai albarka da amfani. Antizi kuma muna miƙa saƙon gaisuwar mu zuwa ga marubuciya, Allah ya ƙara basira, thank you so much. Aisha Usman ta ce, amin kakus, muna godiya. Asma'u Sa'id ta ce, muna godiya sosai Antizi, barka da ƙoƙari, Allah ya ƙara basira ya nuna mana wani kuma. Sai saƙon Fatima Ummi ta ce, masha Allah, muna godiya sosai, Allah ya saka da alkhairi. Amma da cikin za ta batta ba ta bari mu sake ganin me za ta sake haifa ba? Sannu Zainabu. Sai saƙon Khadija Ismail a inda take cewa, alhamdulillah my sister, muna godiya sosai, Allah ya ƙara taimakon mu ya kuma azurta mu da kyakkyawan ƙarshe don tsarkin sunayensa. Gaskiyar magana wannan littafi ya bada darussa masu muhimmanci. Allah ya sa mu yi amfani da darussan da muka samu don tsarkin sunayensa. Amin ya rabbi. Fatima Isaka ta ce, masha Allah, muna godiya. Latifa Muhammad ta ce, alhamdulillah, tabarakallah, masha Allah. Halima haƙuri yana da daɗi. Ahmed masha Allah ya yi ƙoƙari abokiyan hira, Allah ya biya ki da gidan aljanna. Wannan saƙon ya fitar daga Aishatu Suleiman a inda take cewa, masha Allah, Allah ka ba mu ikon amfani da darussan da muka koya a ciki. Allah ya saka da alkhairi abokiyan hira, Allah ya ƙara baki ikon ci gaba da cika alkawari. Duk ɗan adam ajizi ne, amma gaskiya masha Allah kina kwatantawa. Masha Allah Halimatu, bayan wuya sai daɗi, alhamdulillah. Hadiza Ladidi Sule Baba ta ce, masha Allah, alhamdulillahi, tabarakallah, muna godiya. Allah ya ba mu ikon amfani da darussan da muka saurara. Allah ya haskaka mana gobenmu. Godiya ga Khadija Candy, Allah ya ƙara basira da fasaha. Antizi muna godiya, Allah ya ƙara lafiya. Fatima UBA ta ce, alhamdulillah. 4423 aka ce, Allah ya ƙara basira. Firdausi Haruna Daura ta ce, masha Allah abokiyan hira, Allah ya ƙara lafiya. Sai saƙo daga Khadija Khadija ta ce, thank you so much my auntie. Firdausi Salisu ta ce, thank you. Rakiyatu Troyo, sorry if I didn't call the name correctly, ta ce thank you. Sai Rahinat Adamu ta ce, masha Allah Antizi muna godiya, from Rahinatu Suleja. Wannan saƙon in na karanta sunan daidai ya fito ne daga Ruqayyat Alhausawi inda take cewa, to Halimatu muna miki murna, Allah ya bada zaman lafiya da zuri'a ɗaya ba. Sai saƙon Binta Ismail A ta ce, Allah sarki, kowane tsanani yana tare da sauƙi kuma kowane duhu yana tare da haske. Sai saƙon Maman Aminatu TV ta ce, masha Allah muna godiya, Allah ya ƙara basira. Sai saƙonmu na gaba inda ake cewa, masha Allah, laifin daɗi ƙarewa, kin sa mu nishaɗi, mun gode, Allah ya biya ki. Sai mun haɗu a sabon littafi, mun san ki da ƙoƙarin kawo mana abubuwan da za mu samu darasi. Daga Maman Hamida. To masha Allah, yau dai sunan ya fito, kullum sai in ce daga FGGB BGGH. To dai yau dai sunan ta bayyana, Maman Hamida. To abokin hira tana godiya sosai. Khadija Mahama kuwa cewa ta yi, alhamdulillah, alhamdulillah, Allah ya sa mu dace. Allah ka sa mu ci riban haƙuri.
To amin ya hayyu ya qayyumu. Sister Maryam, muna godiya sosai, Allah ya saka da alkhairi. Sai saƙon Arewa Kitchen Applications ta ce ko aka ce alhamdulillahi muna godiya. Sai saƙon Salma ne ina jin aka ce waye kuma Yaya Umri. To Yaya Umri dai shine Ango Ahmad kenan, gwarzonta. Muhammad Ibrahim ya ce kin yi ƙoƙari da kika yi wa Abraham ɗaurin rai da rai don labarinsa yana baƙanta min rai. To, sai saƙon Hafsat Muhammad a inda take cewa gobe na littafin da ba taɓa jin kalan shi ba ya saka ni kuka, ya sa ni dariya, ya sa ni murmushi. Hakanan na ɗau darasi da dama a kan shi. Hakan ya sa na ƙara karantar rayuwa. Ba abin da zan ce sai dai Allah ya saka da alheri. Allah ya biya ku dukkanku. Antizi, godiya ta musamman a gare ki da kuma abokiyan hira. Abokiyan hira, ni kama wannan set na maganin mata da Halimatu ta siya a wurin ƙawarta, don Allah ina so idan zan samu. Rahinatu Abdullahi kuwa cewa ta yi, alhamdulillahi ala kulli halin, mahaƙurci mawadaci. Tabbas labarin Halimatu na tattare da darussa mai yawa ga mai rabo. Allah ya sa mu cikin su, Allah ya raba mu da son zuciya, Allah ya sa mu fi ƙarfin zukatanmu. Mun gode sosai, Allah ya ƙara basira da ɗaukaka, Allah ya bar mana ku. Muna Abbas ta ce, babu kara, ai ke ma sai a saka sunan mahaifinki ko don wuyan da kika sha. Sai saƙon Zainab Sharif inda take cewa, na daɗe ban ji labarin da ya min daɗi kamar gobe na ba. Gaskiya marubuciyar ta yi ƙoƙari. Antizi kuma in tana karatu kamar kar ta daina. Wannan gaskiya ne, Sister Zainab. Antizi tana godiya, sannan kuma marubuciya ita ma tana godiya. Sai saƙon Fatima Usman ta ce godiya muke abokiyan hira. Sai saƙon Muna Alhajam ta ce marhabin. Kan Kan kuwa aka ce masha Allah Halima. S8ZZ aka ce amin muna yinki. Saƙonmu na ƙarshe ya fito ne daga Soyayyar Annabi ce Tsira, inda aka ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ya kike, ya yau, ya soyayyar Annabi sallallahu alaihi wasallam? A gaskiya bai kamata idan inda kuka ce wa Abraham da ba za a musulantar da shi ba, wallahi da ba ku sako shi ba. Ai laifin da ya yi cikin kafirci ne, bai san hukuncinsa ba. Bai kamata kuma ya yi alkawarin musulunta, to me yasa ba a karɓi tuban shi ba, ko a nuna mishi cewa musulunci mai yawan afuwa ne ba? Me yasa ba a nuna masa hanyar Allahu subhanahu wa ta'ala? Sam bai kamata ba, ai sai a musuluntar da shi. Ake wa Allah laifi ma ya haƙura. Balle kuma wani, kuma har ya yadda ya shiga addinin gaskiya kenan, amma ba a damu ba don a janyo hankalinsa? To rubutun nata dai yana da tsawo, wani gurin ina ganewa, wani gurin bani ganewa, amma dai a taƙaice tana dai korafi ne akan rashin bawa Abraham dama da ba a yi ba wajen ya musulunta ya kuma gane wancan laifin da ya aikata a cikin kafirci ga hukuncinsa, yanzu kuma da ya musulunta akwai wasu abubuwan da za a iya masa uzuri saboda ya musulunta ne da sauransu dai. A yayin da nake tunanin take so ta isa da saƙon nata, sai take ganin rashin bashi wannan daman da aka yi bai kamata ba da dai sauransu. To insha Allahu in dai marubuciya ta saurari wa'innan saƙonnin za ta ji ƙorafin da kika yi, kuma insha Allahu na san zuwa gaba za ta iya kawo salon labarin nata ta wani ɓangaren daban ba wannan salon ba insha Allahu. Ba mu san dalilin ta na yin haka ba. Sannan kamar yadda aka saba a last part, part na ƙarshe wanda aka karanta, a nan ne ake karanta saƙonnin masu sauraro. So ina so in ɗan yi kamar ɗan jan hankali haka. Akwai wa'inda suka rubuta kamar saƙo guda huɗu, biyar a lokaci ɗaya. To yana da kyau a last part ɗin kuna ƙoƙari kuna rubuta saƙo guda ɗaya. Abin da yasa na faɗi haka saboda ana da yawa. Yanzu a haka na karanta saƙonnin mutum 367. To kun ga 367 ɗin nan ba duka 367 ɗin ne na mutane daban-daban ba. Akwai waɗanda sun maimaita saƙonsu ya kai kamar sau huɗu, wasu sau biyar. Don ko daga cikin waɗanda na karanta in kuka saurara za ku ji wasu na kira sunansu ya kai kusan sau uku zuwa sau huɗu haka a yanayin saƙonnin da suka tutturo. To in kuna rubutawa ɗaɗɗayan hakan zai sa wasu ko da a gaba an ƙaru wasu za su samu daman su ma a karanta nasu insha Allahu Rabbi. Sannan ku yi haƙuri, za ku je na yi muryanta wata canja saboda ina mura ne, shi ya sanya mana jinkirta karanta saƙonnin naku a jiya ma sai a yau na samu na kawo shi. To duka duka a nan zan dakata masu sauraro, ina muku fatan alkhairi a duk inda kuke. Abokin hira tana godiya, Allah ya saka da alkhairi, alherin Allah ya kai muku a duk inda kuke, ku huta lafiya.